Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
A gurguje, hudubar mu yau ta yi magana ne akan wani babban rukuni daga cikin wato rukunai na musulunci, wanda musulunci baya cika sai da wannan abun. Musulmi baya zama musulmi, baya zamantowa cikakken mumini sai ya yi imani da wannan rukuni daga ciki. Kamar yadda kuka sani, hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abu guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, annabi Muhammadu ka yadda annabin Allah ne. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, wa iqamis salati, tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, sannan wa hajjil baiti liman istata ilaihi sabila, hajji ga wanda ya samu dama. To kamar yadda kuka sani, a yanzu muna cikin watanni na aikin hajji. Dama kamar yadda Alkur'ani yake gaya mana a wato alhajju ashhurun ma'lumat, hajji da ake yi da kuke jin aikin hajji, Qur'ani ya ce wasu watannu ne sanannu. Watannin nan guda uku ne, su ne Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. Bayan Ramadana mubasharatan mun samu Shawwal, to daga lokacin Shawwal ya shiga, to an shiga watannin aikin hajji. Sannan sai Zulqa'ada, shi ma wata ne na aikin hajji. Sai Zulhajji, shi ma wata ne na aikin hajji. Mutum daga lokacin ko daga Shawwal in ka ga dama zaka iya kamawa ka tafi ƙasan Maka mai tsarki, ka je can kai zaman ka har ka jira sai lokacin 8 ga watan Zulhijja, kafin lokacin asalin aikin hajji ya kan kama a lokacin. Amma waɗannan su ne al-ashhurul hurum, waɗannan su ne watanni masu alfarma waɗanda suke sanannu ne watannin aikin hajji. To yan uwa, kamar yadda kuka sani, hajji Allah ya faralta mana, ya ce a cikin Alqur'ani: walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sannan ya ƙara cewa cikin Suratul Baqara: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja. Duk wanda zai je aikin hajji to akwai sharuɗa. Wannan abin da yasa ake yin wannan abin saboda alhazanmu, ga waɗanda suka saba zuwa za su ga kullum in ka je za ka yi ta ganin abubuwan ban mamaki. Mutane sun ɗauki zuwa kawai cewan in shiga jirgi in je Maka da sunan naje hajji shine kawai, ba wannan ba ne. Babban abin da ake so, da ka je kayi abin da ake so, kayi ibadan yanda Allah da manzon Allah suka tsara. Zaka ga yawanci mutanen mu sun je daga ƙauye, damuwansu a ce sun je hajji kawai, Alhaji wani. Su kuma yan birni in sun je kawai shikenan, mun je sai mu yi ta Kaba, na je jikin Kaba ina dawafi, kyak kyak, ga kyamara na sa ina ɗaukan hoto. Na je ziyarar manzo Allah, kyak kyak, ga kyamara na sa ina ɗaukan hoto. Na je Arafa, kyak kyak na sa. Ba cewa aka yi ɗaukan hoto haramun ba ne, amma ka ɗan jira a gurin sai ka gama ibadunka tas. In ka gama ibadunka, ka gama ɗawafinka, ja gefe kai ta salfinka, kai da Kaba ana ganin ka. In ka je Arfa, ka tabbatar ka yi addu'a, nan ma ka yi addu'a, ka yi addu'a, ja gefe sai ka yi hotonka. Amma kar ya zama da kuma ɗaukan hoto shi ya shagaltar da kai ga barin ibadan da aka ce ka yi. Ka je Kaba garin dawafi, dawafin da ake so ka mai da hankali, kana gaban Allah, kai ta roƙon Allah, sai ya zama da kuma ka bige da ɗaukan hoto. To babban abin takaicin shine, wato sai ka je kana tafiya tsakanin lokacin ana wajen ko umara ko wajen sa'ayi ko lokacin aikin hajji, za ka yi ta ganin ba ma mutanenmu na Najeriya ba, mutane da dama. Sai ka ji mutum ya ce maka, me ake yi a nan? In mutum ya je ɗakin Kaba, bai san a dama zai sa Kaban, a hagu zai sa ta, ta ina zai fara, ta ina zai tsaya, me zai ce in ya hango Ka'aba, me zai ce, bai sani ba. Abin da zai gwada muku wannan, ku lura da yanayin alhazanmu. Mafi yawanci daga mutum ya sa ihrami kawai sai ku ga tun daga nan gida kawai ga mutum ya iddibai. Akwai abin da ake kira iddibai, shine ka fito da kafaɗan ka haka, ka sauke har ihramin ka, ana kallon kafaɗan ka, sai ka rataye shi ta haka ko. Wanda kuma a ka'idan iddiba'in nan ba a yin sa, jikinka za ka rufe ne, sai in ka je ka hango Ka'aba kun yi tozali ido biyu da ita, sai ka yi iddiba'i. Shi ma iddiba'in daga ka yi shauɗi uku, ka yi zagaye uku na Ka'aba, sai ka mayar da hannun riganka sai ka yafa. Amma ga yawanci wasu ma sai ga ihramin nasu ma mutum ya rataya shi a wuya, ya sako tumbi fataf fataf yana tafiya shi shi kadai. Ba haka ake yi ba. Tunda ka riga ka sani a wannan gurin ko wando ba yadda ka sa ba, to kai ƙoƙari in ka je ka kintsa kanka, ihramin ka ka dandame shi tamarmar, babu wando a jikinka, yana zamewa za a samu matsala, yana zamewa an samu matsala, ka dandame shi tamarmar. To ba wannan bayan uwa, duk yanda yake bari ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin falalan aikin hajji. Manzo Allah ya ce umra zuwa umra yana goge dukkan laifin mutane. Sannan aikin hajji kubutacce daga laifi, a ɗauke shi da Allah ko a yi waje da shi? A Dauke shi, a ɗauke shi mana, wani babba ya ɗauke shi. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kubutaccen aikin hajji bai da wani sakamako sai aljanna. In kai aikin hajji kubutacce, to manzo Allah ya ce sakamakon ka shine Allah zai baka aljanna. Sannan manzo Allah ya ce shi aikin hajji shine jihadi na babban mutum da mutum mai rauni da jihadin mace. Manzo Allah ya ce hajji da umra shine babban jihadin su. Sai da tuna Aisha ta ce wa manzon Allah wata rana, ya Rasulullahi, muna ganin jihadi ya fi mana komai, me yasa mu mata ba za a bar mu yi jihadi ba? Manzo Allah sai ya ce akwai abin da ya fi muku shine ku je ku yi aikin hajji kubutacce. Sannan ya zo ya inganta cikin Sahih Muslim daga Sayyidatuna Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da Allah yake yanta bawa daga wutan jahannama, ranan ana yin bonanzan aljanna kawai. Abu kaɗan za a yi za a baka aljanna, bonanza kawai na aljanna, an baka, an baka, an baka. Bayan bonanzan aljanna, roƙo da abin da kake so ka roƙi Allah zai baka irin ranan Arafa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba sharadi ba sai ka je ba, ko kana nan in baka samu zuwa aikin hajji ba, ranan Arafa ka yi azumin nan, ka yawaita addu'a, duk abin da ka roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. To yan uwa, ga wanda ya tashi zai yi aikin hajji, aikin hajji ya kashi gida uku. Duk da nan huduban mu za ku ga ba mu sako shi ba, ba gurguje. Aikin hajji ya kasu gida uku. Akwai hajji da ake kiran shi tamattu'i, akwai hajji da ake kiransa kirani, akwai hajji da ake kiransa ifradi. To sai ka zaɓi ɗaya tun kana Alhaji daga nan, in ka je wani irin aikin hajji kake so ka yi. In tamattu'i ne, tamattu'i sifansa shine a umra za ka fara yi, sai ka yi umra. Idan ka yi umra, sannan ranan 8 ga watan Zulhijja kuma sai ka yi niyan shi kuma za ka je ka yi hajji. Wannan shi ake kira tamattu'i. Ma'ana idan ka je yanzu misali ku ce yau ɗin nan na sauka a garin Makka, to idan na je kwanaki 10 farko na Zulhijja ɗin nan zan je na yi umra na. Daga na je na yi umran nan a ranan farko, misali 1 ga watan Zulhijja na yi umra, to shikenan sai in dawo, sai in cire ihrami na, zan sa kaya na, zan ci abinci, in na tafi da iyali na babu komai, alaka zai iya shiga tsakaninmu har zuwa ranan 8 ga wata. Ranan 8 ga wata shikenan daga yanda nake sai in yi wanka in ɗau ihrami. To kuma sai an karasa kwanakin aikin hajji sai in dawo in cire. Wanda kuma ya yi kirani, wanda ya kirani shine ka haɗa hajji da umra a lokaci ɗaya. To shi fa daga ka riga ka yi ihrami ka naɗa wannan farin kyallan, to babu kai babu cirewa kuma har sai aikin hajji ya ƙare. Haka wanda ya yi ifradi shi ma babu cirewa. Da haka mutum ya san wani irin aikin hajji zai yi. A gurin malaman Hanabila suna kallon cewa aikin tamattu'i shi yafi. A gurin malaman Hanafiya suna kallon aikin kirani shi yafi. A gurin Shafi'iyya da abin da ya shafi Malikiya suna kallon haddin hajji ifradi shi yafi. Saboda kowanne yana da irin hujjojinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yanda ake yi ranar 8 ga wata, daga ka ɗauki ihramin ka ka tafi, mutum zai tafi zai yi Mina, zai tafi Mina. Wannan ranan ana kiran shi da yawmu tarwiya, ranan da zaka je Mina ka kwana. Idan mutum ya je abin da zai fara yi, sallolin da duk zaka yi a gurin kasaru ne, banda asuba da magariba. Amma azhar kasaru zaka yi, lasar kasaru zaka yi, isha'i kasaru zaka yi. Mutum yayi ta addu'a, yayi ta addu'o'i, yana ta yin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zaka yi ta yi, zaka yi ta yi, ka jero addu'o'in da kake so da bukatun da kake so cikawa da imani lafiya, kai ta roko. Daga ka kwana yawmut tarwiya, daren 9 ga wata kenan ko ran 9 ga wata da sassafe ana yin sallan asuba za ku kama hanya sai Arfa. Ana zuwa Arfa, an zo babbar rana kenan, ranan da manzo Allah yake cewa alhajju Arafa, ranan aikin hajji gaba ɗayansa Arfa ne. Inda za ka yi komai na aikin hajji baka samu Arfa ba, baka da hajji. Sai sa aka ce mutum in ya je, Allah ya kiyaye, sai ya zama na rashin lafiya ya kama shi, bai ma san yanda yake ba, ko a cikin koma ne, Allah ya kiyaye. Suka ce a ɗauko shi ko a gadon asibiti ne, a kawo shi filin Arfa ɗin. In an kawo shi sai a fitar da shi, a mai da shi asibiti, ya zama da dai ya halarci wannan gurin saboda wannan ranar. Manzo Allah ya ce babu wata addu'a da Allah yake karɓa irin addu'ar ranar Arfa. Ya ce wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabata kafin ni a wannan gurin a ranar Arfa shine ayi ta faɗan la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi ala kulli shay'in qadir. Ayi ta maimaitawa, ayi ta maimaitawa. A tsaya ranan daga cikin sharaɗin mutum in ka je ba sa hula, ba ɗora hankaci, rana ake so a ganka. Ita aikin hajji yan uwa, in mutum ya kalle ta alamu ne kawai ake so a gwada maka ka tuna da tashin kiyama, tashin kiyama ne.
Sai yasa daga cikin abubuwan da aka haramta wa mutum namiji baya sa turare. Baka sa turare a jikinka, baka sa turare a tufafinka. Daga ka sa ihrami fararen kayan nan, ba turare, ba turare a jiki. Sannan ba za ka ɗauki wani abu ka rufe kanka ba, ba za ka sa kayan da yake da ɗinki ba. Misali ka sa wando pant ta ciki akwai ɗinki, ina baka isa ba. Kawai wannan zanin za ka ɗaura shi kaɗai ake so a jikinka. Duk wani abu mai ɗinki ba za ka sa wani abu mai rawun kamar zobe da yake hannunka ba, kamar agogo, takalmi ba za ka sa sau ciki ba. Ka bar kanka a buɗe, rana tana kwalle ka, tana dukan ka, domin ka tuna ta tuna maka da ranar tashin kiyama. Mace ita kuma ba za ta yi ihrami ba, za ta sa dukkan kayanta da ta ga za ta sa da komai, amma kuma ita ma ba za ta sa niƙabi ba, ba za ta ɗauki wani abu ta rufe kan ta rufe kan, sai dai ta ɗauki wani ɗan tsumma misali ita kamar hankacin an ba ta dama za ta iya yafawa a fiskanta, amma ba da sunan niƙabi ba, ba da sunan niƙabi ba. Wannan haka yake. Sannan mace ba za ta sa safan hannu ba, namiji ba za ka sa safan hannu ba, ba za ka sa safan kafa ba. Ka je wannan ranan, bayan an gama ranan Arfa yan uwa, ranan 9 ga wata kenan, ana yin sallan magariba. Shi wannan gurin yanda ake yin sallan azhar, ana yin sallar da suke ce mata jam'u taqdim, ma'ana za a jawo la'asar sai a hada ta da la'asar, a yi kiran sallah, za a jawo la'asar a hada ta da azhar, sai a yi kiran sallah ɗaya. In an azhar sai a yi la'asar a lokaci ɗaya, sai a je a ci gaba da addu'a, saboda ba a san abin da zai shagaltar da kai daga rashin yin addu'a. Sai sa muke faɗa kar ana ta yin hoto, ba hoto ake yi ba. Bayan ka yi addu'o'inka, akwai addu'o'i da aka koyar da manzo Allah da yawa, ɗaya daga ciki muka faɗa yanzu. Magariba tana yi, to ba za ka yi sallan magariba a Arfa ba, ba a sallan magariba a gurin. Ka kama hanya sai Muzdalifa. Kuna zuwa Muzdalifa can kana tafiya kana zikiri, daga kunje kafin nan isha'i yayi maka. In ma lokacin isha'i bai yi ba, kar ka yi magariba, ka jira. Nan kuma za ka yi abin da ake ce masa jam'u ta'khir, sai ka ɗauki magariba kuma sai ka tura ta, sai ka haɗa ta da isha'i a lokaci ɗaya, sai ku idan kun yi tare da liman an gama zikirai, ana nan a kwana a Muzdalifa. Da asusuba za a tafi almash'ar haram, za a koma Mina kenan, za a tafi jifa ranan sallah kenan, ranan 10 ga wata. Za a je a yi jifa, in an je an yi jifa, za a je jamratul Aqaba, in an je an yi aljamratul Aqaba al-kubra, an jefi shedan a wannan gurin. Daga ka jefi shedan sai ka fito sai ka yanka, bayan ka yanka hadayanka sai ka yi aski. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka yi sosaye, ma'ana ka rage gashin ka, ko ka aske tandal. Amma manzo Allah ya ce wanda ya aski tandal ya fi samun lada, saboda ya yi addu'a so uku. Sahabbai suka ce to a dan mana wanda suke yin sosaye. Manzo Allah ya ce Allah ya ji kan masu aski tandal. Suka ce ya Rasulullah, da wanda suke sosaye? Ya ce Allah ya ji kan masu aski tandal. Da wanda suke sosaye? Ya ce Allah ya ji kan masu aski tandal so uku. Sai ya ce Allah ya ji kan masu sosaye so ɗaya. To kaga ka yi aski tandal kwalkwabo, ka aske kanka tal a ganta wannan. To daga kayi wannan yan uwa sai ka koma Makka. Kana komawa Makka a ranar 10 ga wata kenan, sai kai abin da ake ce masa dawaful ifada. Daga kayi dawaful ifada shikenan sai ka je ka yi a dawaful ifada. Idan ka yi, to idan tamattu'i kake yi aikin hajjin ka, umra ka fara yi kafin ka zo ka yi aikin hajji, to bayan ka yi dawaful ifada sai ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai ka je ka yi sa'ayi. Saboda me? Sa'ayin da ka yi na farko na umra ne, ba na aikin hajji ba. Amma in kirani kake yi ko ifradi, to shikenan ba sai ka yi ba, wannan abin nan din da kai ya wadatar maka. Dan haka haka ake yi yan uwa. Bayan an gama wannan, daga kuma Makka za a dawo, sai shine za a yi abin da ake ce masa ayyamut tashrik, shine kwanaki uku da kuke ganin muna yin su bayan lahiya. Za ku ga liman in ya gama sallah sai ya zauna yana Allahu akbar, Allahu akbar, kuna amsawa, ba haka ba ne? To wannan su ne ake kiransu da ayyamut tashrik. Wannan kwana ukun da mutum zai koma Mina ya zauna ya yi su. In ya zauna ya yi su, yana wannan zikirorinsa, yana addu'o'insa, yana talbiya, yana kaza. Shi ma akwai jifa da zai yi ranar 11 ga wata, zai yi jifa, zai samu tsakonkunansa guda bakwai ya yi, zai samu bayan sannan ranar 12 haka, ranar 13 haka. In ya yi wannan, in ya gama, in lokacin dawowansa gida ya yi, shikenan sai ya koma ya je abin da ake ce masa dawaful wada'i, dawafin bankwana. Kayi bankwana da ɗakin Ka'aba kenan, kayi bankwana, hajjin ka ya ƙare. Wannan yan uwa ka ake aikin hajji. Hudubar juma'a ne ba zai ba mu mu ɗauki kowace gaba bi tafsili mu faɗa mu ce ga kaza, in ka je guri kaza za ka ce ka je guri, in kaza za ka ce ba. Amma muna kira ga mutane shine abu biyu dan Allah, musamman yan uwanmu yan Najeriya. Idan an je ba cewa ake kar ka yi hoton ka ba, ka yi hoton ka ba laifi, amma kafin hoto ka tabbatar ka yi ibadan da ka je yi. Ka tabbatar ibadan da ya kai ka kayi.
Ka yi ibadan da ya kamata. Sannan kuma musamman alhazan Najeriya, wajen ɗaukan miƙatin mu daga Juhfa ne ake ɗaukan miƙati, amma Juhfa ɗin nan yanzu ruwa ya mamaye ta, babu gurin, ta koma Rabiga. To yawanci mun gode wa Allah yakan sa sai mun fara ziyartar manzon Allah kafin mu tafi a can. Duk jirgin mu a Madina yake sauka. To daga ka je Madina, abu na farko ka yi wanka, ka sa turare, ka sa sabon kaya. Kar ka tafi Madina zaka je gurin manzon Allah ka ɗauki wani kayan da ka kai shekara kana sawa, ko da wata jallabiya guda ɗaya. Ka sa sabon kaya, ka sa turare. In ka sa turare, kana shiga masallacin manzon Allah ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu, sai ka tashi, inda hali ka yi nafilan nan a abin da ake ce masa rauba, ma baina bai ciwo min badin rawdatun min riyadil janna. Duk da yanzu suna hana shiga, mutane sun yi yawa, amma in ka samu ka yi nafilan a gurin, sannan sai ka taso ka sa sayyidina Rasulullahi ta nan hagunka, kana tafiya kana ziyara. In ka zo wajen manzo Allah tare da kaskantar da kai da tafiya cikin ladabi, cikin kaskantar da kai, ba daga murya, ko addu'a za ka yi ba daga murya. Kai kana assalamu alayka ya rasul, la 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 la, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In ka zo kana cikin tawadu da ladabi, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Kai addu'o'i, jazakallahu anna kullu khair. Kai wa annabi addu'o'i, kai tawassuli da annabi a gurin. Ya rasulullah, ina tawassuli da kai, Allah ya bani cetonka. Kai addu'a, Allah ya gyara maka zuciyanka, Allah ya cika zuciyanka da kaunansa, ya baka daman ikon yi masa biyayya cikin ƙarami cikin babba. Daga ka gama sallama wa manzo Allah, sai ka matsa gaba. Kana matsawa gaba shine zaka ga an sa huna assalamu ala Abi Bakar Siddiq, sayyidina Abubakar kabarin sa na gurin. Sai ka tsaya kai wa sayyidina Abubakar sallama. In kai wa sayyidina Abubakar sallama, sai ka ƙara matsawa gaba, Sayyidina Umar yana nan, sai ka ce assalamu alayka ya Umar al-Faruq, kai masa sallama. To daga kayi zaka fita, akwai abin da ake ce mata babu salami, ita ce ƙofar da take kallon ka. To daga ka fita daga babu salami ɗin nan, ka kalli gabar, setin ka nan ne kuma maqbaratul baqi, makabartan baqiya, makabartan sahabban manzan Allah. In ka shiga, kana shiga ta hannun damanka, duk iyalan manzan Allah da matan manzan Allah a wannan gurin suke kwanci. Amma za ka ga ba su bari in sun zo suna a shige a shige, yalla yalla, za su ce shirka. Amma kai ka sani, in ka je cikin ladabi, kai gaisuwa, ka gaishe da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da matan manzan Allah, kai addu'a, ka shige, zaka ga kabarin su Imamu Malik, su waye, duk kaburburan su yana wannan gurin. Ka tsaya ka yi ziyara. In ka yi ziyara ka fito. Haka ake yi yan uwa, a dinga zama a Madina cikin ladabi. Kar a je ana ta zuwa, misali ana cewa yawon buɗe ido, yawon buɗe ido ya ɗauke maka hankali daga ibada. Kafin yawon buɗe ido a tabbatar an yi ibada. Kila za ka yi kwana ɗaya biyu daga Madina, daga ana zuwa Madina kun gama, to za a koma Zulhulaifa. Ana zuwa Zulhulaifa, nan ne miƙatin mutanen Madina. Tunda kai a Madina ka sauka, to daga nan za ka ɗau miƙatin ka, sai ka ɗauki haramin ka. In ka sani tun kafin ka tafi, in ka san kana da farce ka yanke, ko kuma a ranar kafin ka bar Madina ka yanke farcen ka, ka aske gashin hammatan ka, ka aske gashin gaban ka, ya zamanto ka yi tsaf tsaf tsaf. Sannan muna ba da shawara kar mutum ya yi aski ko kwalkwal kafin ya tafi, saboda in ka je, misali in ka yi umara za a kwashi gashin ka, in ka yi aikin hajji za a yi aski. To in ka riga ka yi aski tun daga nan, ka ga ba gashin da za a kwashi. To ka daure ka bar gashin ka, in ka yi umara sai ka yi sosaye wataƙila, in ka yi hajji kuma sai ka yi kwalkwabo gaba ɗaya, ka katse shi gaba ɗaya. Daga nan ka ɗauki, za ku shiga mota, kowane Alhaji ya sa farin kaya, sai a yi ta yi labbaik Allahumma labbaik. In ka yi ka gaji ka huta. Daga ka ga alamun hawa an zo tudu, sai ka fara yi labbaik Allahumma labbaik. In ka zo gangara ma sai ka yi ta yi labbaik Allahumma labbaik. Haka za ku yi ta yi har ku shiga garin Makka. Kana shiga garin Makka, haramin ka na jikinka, kana hango Ka'aba. Daga ka je ka shiga masallacin Ka'aba, bismillahi Allahu akbar, ka shiga kana hango ta, bismillahi Allahu akbar, kana hango ta, sai ka yi addu'a, sai ka yi abin da ake cewa iddibai, sai ka fito da kafaɗan ka nan da har zuwa kirjinka, kamar nonon ka nan duka ana ganin sa a waje, kafaɗan ka duka ya fito, ka ratiyo mayafinka, sai ka je ka fara dawafi. Kana zuwa abin da aka fara, ka duba Alhajarul Aswad, daga nan ake fara dawafi. Ka sa shi a hannun hagunka, shine abin nan point ɗinka na farko. Kana gamawa sai ka dinga dawafi kana zagawa. In ka samu dama, dawafi uku da zaka yi na farko ka dinga yi kana sassarfa kana gudu. Sauran huɗu kuma sai ka yi su a hankali. Ka yi bakwai kenan, sai ka dawo bayan makamu Ibrahim, zaka gan shi mai ruwan gol yana nan da kafan tafin Annabi Ibrahim a ciki, alaman tafinsa. Sai ka zo gurin, sai ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a ta farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu ahad. Kana yin sallama ka duba hannunka na dama, zaka ga an ce maka ilal mas'a, zaka tafi gurin Safa da Marwa kenan. Zaka ga kafin ka je gurin, zaka ga an jera butoci na ruwan Zamzam.
Sai ka yi abin da ake ce masa at-tadallu bima'i zamzam. Ka sha ruwan zamzam ya cika maka ciki sosai, ka koshi, ka sha ruwan zamzam. Sannan sai ka je ka hau Safa, ka fara daga Safa, inna safa wal marwata min sha'irillah. Ka tsaya kai addu'a, kana zuwa za ka fara la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Ka yi addu'a kana kallon Ka'aba, ka faɗi dukkan bukatunka a gurin, ka maimaita su uku. Sannan sai ka tafi zuwa Marwa, sai ka dawo zuwa Safa. Haka zuwa ka fara da Safa, zaka kare da Marwa, zaka yi so bakwai. In ka je Marwa ka yi ɗaya, in ka dawo daga Marwa zuwa Safa ka yi biyu, daga Safa zuwa Marwa ka yi uku, haka har ka yi bakwai ka kare insha Allah. In umara ka yi wannan ka gama, in ka fito sai ka yi askin ka ko ka yi tafsiri ko ka yi tahliki, ka gama umaran ka, sai ka jira lokacin hajji. In ma lokacin hajjin ne haka duk za ka yi, da sauran bayanan da aka gabatar. Da aka yi uwa dukkan waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya sa suka tafi, Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Musamman a nan Bauchi mun ga jirgin alhazai, kila yau jirgi na huɗu zai tashi. Jirgi na farko ya tashi, na biyu ya tashi, na uku ya tashi, na huɗu ya tashi, da sauran kuma alhazanmu na ƙasa gaba ɗaya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah, Allah ya kai mana su lafiya, ya dawo da su lafiya. Mu ma muna sa rai insha Allah a cikin kwanakin nan za mu tafi. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Albarkan manzon Allah, wanda ba su taba zuwa ba Allah ya kai su, Allah ya ba su daman sauke wannan aiki mai alfarma. Allah tabaraka ta'ala ya yaye wa musulmai damuwa.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna neman sari daga Allah daga sharrukan kawunanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai shi kadai, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abun kwatance, ba shi da kini, ba shi da aboki. Na shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, sarkakakkensa ne, masoyinsa ne. Sira da amincin Allah sabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli rasulin arsalahu, da duk wani manzo da Allah ya aiko. Amma ba bayan haka, ya ku bayin Allah, fa inni usikum wa nafsi bi taqwallahi al-aliyyil azim. Ni ina yi muku wasici da ni kaina akan mu ji tsoron Allah madaukakin sarki mai girma. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina amanu, wadanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suna girmama shi, wa nasaruhu, suna taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu, suna bin haske da aka saukar tare da shi, ulaika humul muflihun, lalle wayannan su ne masu rabauta. Wa kana subhanahu wa ta'ala, har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim. Sani cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta bil mu'minai, bil mu'mina, ga mu'minai, min anfusikum, ga kawunansu. Ma'ana za su iya su ba da rayinsu dan a fanshiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu'minai haka suke. Saboda haka in aka ce ga wani abu fa zai shafi Annabi Muhammadu, to gwara wannan abin ta shafe su, manzon Allah ya tsira. To wannan shine muminai suke ciki. In kibiya zai zo, za su shiga tsakanin kibiya da manzon Allah, kibiyan ta sauka a kirjinsu. Ikhwatul iman, ya ku yan uwa masu imani da musulunci, inna Allah tabaraka wa ta'ala arsala al-anbiya jami'an alaihimus salamu bi dinin wahid. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da dukkanin manzannai da addini guda ɗaya, huwal islam, shine musulunci. Wa faddalahum, wayannan manzanni da annabawan Allah ya fifita su ala sa'iril makhluqat, a bisa sauran halittu. Wa ja'ala Muhammadan, sai Allah ya sanya Annabi Muhammadu hatamahum, shine cikamakin su, wa afdalahum, shine mafificin su, wa aksaruhum atba'an, shine mafi yawan masu mabiya, yafi dukkanin su mabiya, wa aksaruhum barakatan alaihi salatu wassalam, yafi dukkanin su albarka a wajen Allah subhanahu wataala. Wa da mu ku yi sani, rahimakumullahu, anna hurmatan nabi ba'da mautihi. Ku sani cewa alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwansa da lokacin da yake raye duk ɗaya ne. Wannan shine topic namu, hurmatan nabi hayyan wa maitan, alfarman manzan Allah a lokacin da yake raye da yanzu da ya yi intikali zuwa ga wajen ubangijinsa duk ɗaya. Mutane su san da haka. Kuma wannan guzuri ne zuwa ga mahajjata.
Hurmatan nabiyyi ba'da mautihi, alfarman manzo Allah bayan wafatinsa, wa tawkirahu wajen girmama shi, wa ta'azimahu wajen kambama shi, lazimun wajibi ne, kama kana halafi hayatihi, kamar yadda yake raye zaka kambama shi, zaka girmama shi, to bayan wafatinsa da yanzu baka ganin sa ya fa kuma to san ma kan. Wa inda zikiri sallallahu alaihi wasallam, wajen ambatonsa, lokacin da aka ce Muhammadu Rasulullahi, to dole ka ce sallallahu alaihi wasallam. Wa zikiri hadisihi, lokacin da ake ambatan zancensa, wa sunnatihi da sunnansa, wa sima'i ismihi da jin sunansa, wa siratihi, lokacin da ake gaya maka sirar manzon Allah da halayyarsa, to ka samu ladabi ka nusu kamar kana gabansa kana zaune. Wa mu'amalati alihi, da kuma mu'amala da iyalan gidansa, wa itratihi da 'ya'yansa, wa ta'zimi ali baitihi, da girmama ma'abotan gidansa, wa sahabatihi da sahabbansa. Wa haqqun, wannan hakki ne ala kulli mu'minin mata zukirahu, hakki ne akan kowane musulmi mu'mini ko da yaushe in aka ambaci Annabi Muhammadu, au zukirahu indahu, ko aka ambace sunansa a wajensa ko shi ya ambata, wa an yahba'a, ya kaskantar da kansa, wa yakhsha, ya ji tsoron Allah, wa ya tawakkara, ya nauya ya manzon Allah, wa yaskuna, ya nusu, min harakatihi, daga duk wani abin da yake yi, wa yakhudhu fi haibatihi, kwarjinin manzon Allah ya riƙe shi ya kama shi, wa ijlalihi, da girmama shi, bima kana yakuzu bihi nafsahu law kana bayna yadayhi, inda a ce yanzu kana gabansa a saye, duk wani irin girmamawa da zaka yi shi, to lokacin da ka ambaci sunansa ko aka ambaci sunansa ko ana karanta sirarsa, to ka nusu fiye da makana gabansa din. Wa ya ta'addaba bima addabana Allahu bihi, mutum ya ladabtu da abin da Allah da kansa shi ya ladabtar da mu irin zaman da za mu yi da manzon Allah. Wata rana a zamanin Sayyidina Umaru, wani ya shigo masallacin manzon Allah yana ihu, yana ɗaga murya, ya ce a kamo min shi in yi masa bulala. Da aka kamo shi ya ce kai mutumin ina ne? Ya ce shi mutumin gari kaza ne. Ya ce to ka yi sa'a, kai ba ɗan Madina ba ne, ba ka da labarin irin ladabtar da mu da Allah ya yi akan manzon Allah. Allah ya ce mana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yanzu yana kwance a masallacin ka zo kana ɗaga murya, da kai mutumin Madina ne da sai na sa an yi maka bulala. Dan alfarmansa yana raye da bayan wafatinsa duk ɗaya ne. Shi yasa har yau in ka je a raudan manzon Allah, a jikin kabarin manzon Allah, zaka ga innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allah qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa a rubuce yake. Wasu ma'uma'i ku saurara tare da ni, ma za hasala ma'a Abi Jafar, abin da ya faru tare da Abu Jafar wanda shine Amirul Mu'minina a zamanin Sayyidina Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da suka yi nazara a masallacin manzon Allah. Abu Jafar ya zo zar ziyarci manzon Allah, ya shigo masallacin manzon Allah, sai ga Imamu Malik, Imamu Darul Hijr, yana zaune a gefen masallacin manzon Allah. Sai wannan sarki ya juyo ya ce, a shi Imam Malik ne ma da ya gan shi, kala lahu Malik, sai Imam Malik ya ce masa, ya amirul mu'minina, ya kai shugaban mu'minai, la tarfa sautaka fi hazal masjid, kar ka kuskura ka ɗaga muryanka a wannan masallacin. Ka ji yadda ake ladaba, sarki ne ba ya shigo, shugaban kasan duk duniyar nan musulmai na wannan lokacin. Yana shiga Imam Malik ya ce to kol ahir ɗinka, kar ka kuskura ka ɗaga muryanka a wannan masallaci. Saboda me? Fa inna Allah ta'ala addaba qauman, Allah da kansa ya ladabtar da wasu mutane a cikin wannan masallaci. Fakala lahum, Allah ya ce musu, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, kada ku daga muryarku sama da muryar manzon Allah. Wannan wa ake gaya wa sahabban ma fa, Sayyidina Abubakar ne da Umaru suka daga muryarsu a gaban manzon Allah akan wata kadiya. Allah ya ce musu, a kuna ɗaga murya sama da muryar manzon Allah? Kul a hirɗinku wa ake jawa kunne?
Ima su Sayyidina Abubakar ne, ba kai irin ka ba, ba iri na ba. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, kada ku daga muryanku sama da muryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku dinga kuna bayyana masa zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke yi da sashinku da sashinku, mutum da mutum, dan shi ba mutum ne kamar ku ba. Dalili, kullum in na zo wannan ina fassara shi da wannan kalmar, shi ne ayan yake nunawa, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda kuke bayyanawa sashi.